Mas'alar da ta shafi Tudun Biri mas'ala ce wacce ya kamata a ce an shigar da rundunar sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya ƙara domin a nema wa al'umma haƙƙi. To amma har yanzu in ka lura akwai wani gidadanci da yake damun mutane.
To ba shakka wannan babban mummunan misali ne 'yan siyasa da shugabanni suke barwa 'yan ƙasa a Najeriya. Kaga shi ne yasa wasu da suke adawa da ƙirƙiro 'yan sandan jihohi suke riƙewa a matsayin hujja.
To barka mu da shigowa cikin shirin sharhin manyan labarai wanda yake zuwa muku daga nan kafar Africa Hausa News. Tare da abokan aiki da muke zuwa muke sharhi kan manyan labarai a sassan Najeriya, musamman wasu lokutan ma mukan tsallaka ƙetare. A yau za mu duba manyan batutuwa ne a cikin shirin, kuma kacokan za mu je Najeriya, inda wata dambarwa ta ɓalle tun bayan da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa suke ta ƙoƙarin kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Bayan da aka aike da jami'ai gidansa, kwatsam sai aka ga gwamnan Kogi mai ci Usman Ododo ya zo da tawaga, wanda daga ƙarshe rahotanni suka tabbatar da cewar ya kuɓutar da shi, ya tseratar da shi daga wannan yunkuri na jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na Najeriya daga kama shi da suke shirin yi. Ana dai zargin wannan tsohon gwamna ne da laifin da ke da alaƙa da kuɗi wanda ya kai zunzurutun kuɗi na naira biliyan 80.2, wato sama da biliyan 80 da miliyan 200. Wannan ba ƙananan maƙudan kuɗaɗe ba ne ba, wanda kuma ana ganin shi ne matashi gwamna a zamaninsa mai ƙarancin shekaru, amma ake zargin shi da aikata wannan laifi. Kuma gashi kamar bayanai na nuna cewar ma gudun da yake har ya sa hukumar ta EFCC ta ayyana neman shi ruwa a jallo. To har yau kuma za mu duba batun da ya shafi ƙauyen Kwama da ke jihar Delta, inda aka yi wa sojojin Najeriya kisan gilla su 17 a kwanakin baya, kuma har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci musu jana'iza a makabartar soja da ke birnin tarayya Abuja, inda al'umma wannan ƙauye suka maka a hukumar soji, ko kuma in ce rundunar soji, a gaban kotu suna neman diya ta biliyan 200. Wannan kuma ya zo daidai lokacin da ake ta danna ƙirjin al'ummar ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna, waɗanda sojoji suka yi ruwan bama-bamai kuma aka hallaka mutane da dama, wanda sojojin suka yi wannan kuskure, amma al'ummar kamar rahotanni na nuna cewar batun kai ƙara kotu yana neman ya sha ruwa. Za mu duba wannan batu da ma kuma yadda waɗancan duk da zargin da ake yi na tsaurin ido na kisan sojoji, amma suka ɗunguma gaban kotu suna neman haƙƙinsa. Amma mu fara da wannan dambarwa ta batun da ya shafi shi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Kamar ya ga wannan dambarwa da guje-guje da yake yi, da ma kuma yadda aka tsirtar da shi, gwamna mai ci ya tsirtar da shi daga hannun jami'an EFCC lokacin da suke shirin kama shi.
To wannan batu dai batu ne daga za a iya kallonsa daga ɓangare guda biyu. Na farko za a kalli ta ɓangaren rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wadda ba shakka wannan abun kunya ne a wajenta, kuma wani mummunan tarihi ne a jami'anta suka kafa, inda za mu iya cewa wannan dai ba shine karo na farko ba, amma dai ya shiga cikin lissafin irin munanan tarihin da ita rundunar take ajiyewa na cewa lokacin da buƙata ta ƙasa ta taso, wanda za a iya cewa wannan national interest ne, abu ne da gwamnatin Bola Tinubu ta ce tana ƙoƙarin wato ɗabbaƙawa na yaƙi da cin hanci da rashawa, a ce kuma an samu wasu jami'ai na rundunar 'yan sanda kuma suna hana ita hukumar da take aiki ko kuma da take yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi aikin ta yadda ya kamata. Wannan abin baƙin ciki ne. Wasu ma suna ganin cewa ai su ne ma ya kamata a ce an ba su umarni sun kama shi tsohon gwamnan da kansa, ba ma tare da an turo wasu 'yan sanda daga wani guri ba. To kaga batun su kama ɗan sanda, wato kaga batun su kama shi ma bai taso ba, tun da dai waɗanda aka turo ma ba su ba su sun kama shi ba. To idan su aka sa su kama shin, ba lalle ne ma wataƙila su bi wannan umarni ba kenan. Saboda haka akwai maganganu da yawa kan yadda su irin waɗannan 'yan sanda da ake haɗawa ko kuma ake wato alakanta su da 'yan siyasa suke ba da wilayarsu baki ɗaya ga su 'yan siyasar maimakon kare.
Wato suke ba da goyon baya kenan.
Suke ba da goyon baya 100% da imaninsu ga 'yan siyasar, maimakon su tuna cewa su suna aiki ne ƙarƙashin rundunar 'yan sanda, kuma suna aiki ne ƙarƙashin doka da kuma tsarin mulki na Najeriya, kuma al'ummar Najeriya suke wa aiki. Kaga sun koma yi wa jami'an, wato sun koma yi wa 'yan siyasa da masu riƙe da mukamai kenan aiki kenan, maimakon rundunar 'yan sanda ta ɗauke su aiki.
To ana ganin kamar shi waccan rawa da tsohon gwamna Ko kuma in ce gwamna mai ci ya taka wurin kuɓutar da shi. Tuni ma dai kwamishinan ko kuma in ce ministan shari'a ya fito ya Allah wadai da wannan mataki da shi gwamnan ya ɗauka. Kamar kana ganin har yanzu tasirin siyasar Ubangida tana nan kenan, tunda har gwamna zai tsaya tsayin daka domin ya gaza ko kuma ya hana a aiwatar da abin da doka ta tsara?
E, ba shakka, ka san duk da dai su waɗannan dogarawa masu kare lafiyar shi tsohon gwamna, rahotanni suna cewa tunda sun shiga hannu, amma kamar yadda kai shimfiɗa a farko, ai zaka ga laifin kacokan na shi gwamna mai ci ɗin ne, tunda kamar shi ne zo da tawagarsa ga baki ɗaya ya zo ya mamaye gurin, kuma ya sanadiyar yadda shi tsohon gwamnan ya kuɓuta. Kuma in zaka iya tunawa dama ko shi a lokacin da ya karɓi mulki, ai ya nuna cewa zai yi biyayya 100% ga shi tsohon gwamna. Ina ganin kamar ma durƙusawa ya yi a gwiwoyinsa ƙasa ya yi godiya ga shi tsohon gwamna, sannan ya gaya wa hadiman gwamnatinsa cewa idan ya ba da umarni kuma shi tsohon gwamna ya ba da umarnin da ya saba da nashi, to a ajiye nashi a ɗauki na tsohon gwamnan. Wannan ya nuna maka irin girman yadda ya ba da kansa ga shi tsohon gwamna. Saboda haka wannan in ka yi la'akari da wancan, ƙaramin abu ne a cikin abubuwan da zai
Ka ce kamar gwamna biyu kenan ake a jihar Kogi yanzu.
Ba za ka ce gwamna biyu ba, za ka iya cewa gwamna ɗaya ne da yaron shi, tunda har yanzu Yahaya Bello shi ne gwamna, shi wannan yaron gwamna ne, tunda dai ya ce idan an ba da umarni na Yahaya Bello ya saba da nashi, a ajiye nashi a ɗauki na Yahaya Bello. Saboda haka mun za mu iya cewa Yahaya Bello har yanzu shi ne yake gwamnati.
To kamar za ka iya cewa me makomar Najeriya in ta ci gaba tafiya a haka, a ce gwamna da ake zargi tsohon gwamna da aikata laifi ya ma ki ba da dama da haɗin kai ga hukumomi wurin ba da bayanai domin a yi bincike, hasali ma yaron shi da ya dasa a siyasa ne ya zo iya tare shi da jami'an tsaron da suke kula da lafiyar shi, ya ma tsiratar da shi a lokacin da ake shirin kama shi.
To ba shakka wannan babban mummunan misali ne 'yan siyasa da shugabanni suke barwa 'yan ƙasa a Najeriya. Kaga shi ne yasa wasu da suke adawa da ƙirƙiro 'yan sandan jihohi suke riƙewa a matsayin hujja cewa su waɗannan 'yan sanda a halin yanzu da rundunar 'yan sanda ta turo su ba tare da sun san za a turo su ba, ta ce ku je ku yi aiki da wane. Kaga da tafiya ta tafiya sun koma ɓangaren wane maimakon ɓangaren rundunar 'yan sanda. To ina ga a ce shi gwamnan shine yi su, shi ya yi musu riga ya musu wando yake biyan su albashi. Kaga wataƙila abin da za a iya gani sai abin da Allah ya yi. Saboda haka gaskiya babu wani abin farin ciki a faruwar irin wannan, kuma dole ne idan 'yan siyasa ba su sauya ba. Gaskiya wannan mummunan misali ne, kuma bana jin talaka zai bi doka da oda yadda ake so in har shugabanni ba su bi ba.
To muna godiya, bari mu je kan batu na gaba inda za mu shigo da babban bako na gaba wanda zai mana tsokaci kan wancan mataki na wato maka rundunar sojin Najeriya ƙara a gaban kotu da al'ummar Okuama na jihar Delta suka yi. Amma kafin mu je sannan wancan batu na, kamar babban bakon yana da abin cewa a gaba ta ƙarshe.
E, batu ne da ake ganin cewa kamar ƙarfin hali ne da ake cewa ɓarawo da sallama, duk da abin da ya faru a kasan yadda wannan batu ya zama abin da aka fi tattaunawa a ƙasar nan, a ce kuma yau an wayi gari wai al'ummar wannan ƙauye sun kai rundunar soji ta ƙasa ƙara.
Ka duba har shugaban ƙasa ne ya jagoranci jana'izar su waɗancan sojoji da aka hallaka.
Ba shakka, kuma sojoji ne sojoji ne kuma da aka ce sun ba da gudunmawa sosai musamman wajen yaƙi da Boko Haram.
'Yan ƙasa suka yi ta Allah wadai.
Aka yi musu wannan kisan gilla ba gaira ba dalili, kuma yau sai aka waye gari cewa an kai rundunar soji ƙara. Duk da dai ba ma cewa abin da aka yi daidai ne, tunda rahotanni sun zo cewa an ƙona gidajensu, an ci mutunci, amma su ma sun yi laifi sosai ƙwarai da gaske wajen kashe sojoji. Amma masu sharhi suna alakanta abin da ya faru a Kwama ɗin da kuma abin da ya faru a Tudun Biri. A ƙauyen Tudun Biri an kashe mutane sama da 100 waɗanda har yanzu za mu iya cewa iyalansu ba san makomarsu ba ta ɓangaren biyan diyya ko kuma wani abu, da alƙawarurrukan da aka yi musu ta ɓangaren gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da wasu masu hannu da shuni. Har yanzu rahotanni suna cewa babu abin da ya tabbata, banda wasu kaɗan da aka fara, wasu ma an fara an dakata. Kuma zan iya tuna akwai lokacin da su al'ummomin nan suka yi yunkurin za su kai ita rundunar soja ƙara, amma aka dankwafe su aka hana su. Wannan yana nuna cewa kamar mu a arewacin Najeriya muna sakaci da 'yancinmu da haƙƙinmu.
A da ke ka hana ka kuka kenan.
A da ke ka hana ka kuka. Kuma wannan yasa wasu ke ganin cewa kamar abokan zamanmu na kudanci sun fi mu sanin 'yancin kansu. Ga Comrade Bello Basi Fagge yana da abin cewa kan wannan batu.
Inda a ce ɗan arewa ya san mahimmancin zuwa kotu, to da akwai abubuwa da dama wanda za a yi shayi a yi shaka yi mana. Amma kasancewar an san duk abin da aka yi mana babu abin da zai iya biyowa baya, shi yasa kake ganin idan an tashi keta mu a ƙasar nan ana keta mu domin an san babu abin da za ka yi. Mas'alar da ta shafi Tudun Biri mas'ala ce wacce ya kamata a ce an shigar da rundunar sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya ƙara domin a nema wa al'umma haƙƙi. To amma har yanzu in ka lura akwai wani gidadanci da yake damun mutane. Gani muke kamar ma abin kunya ne ko kuma ma ai ba zai yiwu ba a ce ka je kotu da gwamnati. Wani abu ne wanda ba sabon ba a wajen mu, gani muke koma da ka je ai ba za ka yi nasara ba. Kaga wannan yar manuniya ce da take nuna cewa lallai ba mu san daɗi da garɗi na 'yanci ba. Shi kuma 'yanci a wajen wanda ya san me yake yi ya fi rayuwa muhimmanci. Saboda haka rayuwa kawai muke a arewacin Najeriya tsakanin rayuwa da mutuwa, ba mu san daɗin rayuwa ba. Wanda ya san daɗin rayuwa ya san ciwon kansa shine in aka masa ba daidai ba zai je kotu. Kaga waɗannan mutanen idan ka tsaya ka kalli abin da suka yi ta wani ɓangaren ai ba su da gaskiya. Sojojin Najeriya fa suka kashe, amma wajen ɗaukan mataki an keta musu haddin da suke ganin cewa za su iya zuwa gaban kotu domin neman haƙƙinsu. Wannan ƙalubale ne a wajen 'yan arewacin Najeriya. Kuma maganar laifi, ai laifinmu ne, ba wani laifin manya ko wani, wannan laifinmu ne gabaki ɗaya.
To duka da wannan muka zo ƙarshen shirin na sharhin manyan labarai na Afirka daga nan Africa Hausa News. Sai ku tara da mu a wani sabon shirin. Da fatan za ku rattaba mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da muke wallafawa.